The Baba, according to am, wetin im tell us say na auction im do, and the bank do. So e come see the auction for one newspaper. E don tey wey im see the auction for the newspaper. So when e see am, e come dey interested. And na so im bid. After im bid, im come be the highest bidder. Even pay money. But the remaining ones, una go hear from Baba. Good morning, sir.
Good morning, Auntie Mariam.
Thank you, sir. Make you raise your head up. Hold the microphone steady like this. You go dey talk for the middle of the microphone. Just raise your head, make we see you. Make you hold am steady. Wetin be your name, sir?
My name is Ahmad Tijani Lawal.
Okay. Ahmed, e be like say you no dey too clear. Wetin be your name?
Ahmad Tijani Lawal.
Okay. Give Baba make he introduce himself. Baba, good morning, sir.
Good morning, madam.
Wetin be your name, Baba?
Rabiu Danjuma.
Okay. Baba, na you go talk, abi na your son go talk? Sir, just drop everything. Drop, no, hold the microphone. Leave the document. So which one you dey comfortable to speak now, with Hausa abi with English?
I will speak with English.
You speak with English?
Yeah.
Okay, hold on for our ordinary president. Hello, my ordinary president.
Auntie Mariam.
Yes, sir.
Tell that young man to loosen up, make he talk, because Baba no well, na make Baba talk say make he talk. This one wey dey arrange himself dey do. If he no dey ready to talk, make we send am out of the studio. Make Baba bring another person wey understand the matter, make he come talk. Wey dey do? You see Baba condition there, you know say Baba no well.
Yes, sir.
And na this dupe wey this bank dupe am. Na the second time wey I dey hear say bank go do auction, person go buy, they go collect the person money and they no go give am the property be this. Tell am make he hold the microphone steady. This one wey dey do like say they carry am enter slaughterhouse. My friend, raise the microphone near your mouth, hold am, that thing no heavy and e no dey bite person. Abeg make him, I hope say him go, I hope say him go narrate the story well well so that people go understand, because the way na Baba talk the story, everybody go know say this bank na cheat dem cheat am. Sotey the bank go forge document give Baba in the name of say they don win court case.
Yes,
na commissioner of police for, when IG come enter the matter, they come refer back the matter to commissioner of police for Lagos. Na CP Lagos come discover say the bank even lie to Baba. That document wey dem carry give am na lie lie document. Dem no win any case for court. Abi?
Yes, sir.
No be the matter wey I dey talk so?
Yes, sir. Na the matter, sir.
So make this young man open mouth talk. If you no fit talk well, make you no come spoil Baba man case for am. Baba go look for somebody wey go fit express how the matter be, or person wey go even talk Hausa language, make we translate am.
Okay, sir.
No be by force to hear broken English. No be by force.
Okay, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Before una go do this matter,
Yes, sir.
I wan make I add Barrister Uche Uwazuruenyo on a conference call.
Okay, sir.
E get one matter where I wan make e clear my ear, my head, because somebody tell me say he don educate am already about the matter.
Okay, sir.
So make una hold the line.
Okay,
and then we for studio, make we reduce our side comment. E don dey too much. Make we just face the program. Too much side comment, e no dey good. Eh?
Yes, sir.
Make we allow the complainants make dem talk. And you are in charge.
Yes, sir.
Thank you. Hello.
journey, as I dey interview chartered accountants and other government people wey sabi how dem dey do government work, I stumbled on a chartered accountant wey I try to interview and make e tell me about this Minister of Humanitarian Services matter wey dey for ground. And the person tell me say, why e be like say you no tell me wetin you and am discuss? Say he don educate you thoroughly on this matter, about this project account. Wetin be the education wey you receive on project account wey be say civil servant dey get project account and the reason why dem dey get project account outside the TSA?
Yes, sir. Presido, you know, when this thing came out, in the course of some transactions I was doing and some interviews, some transactions, I met some people who are working hard on this issue, and I lent them my opinion and made a further inquiries where I encountered the chartered accountant who educated me on this TSA, I mean, project account. Because one of the issues that was attracting public interest is how can a project account be opened by a civil servant and all those things. And this my comment is without prejudice to any investigation anybody is doing, and it's not in any way to affirm that anybody has done what is right or what is wrong. The major thing is that I understand from the accountant's education to me, information he passed to me, is that the project account opened in the name of civil servants became imperative after the TSA. That from the TSA, the way it runs or the way they've been running it, most of the contractors will not have accounts directly with CBN. And TSA deals with CBN account holders. That as a purpose vehicle account, for the purpose of transmitting that money from TSA account to the companies that are doing projects for government, that they appoint top civil servants, mainly accountants, to open their own account as a liaison or sub-account from which the TSA will deposit the money. And from there, they will now pay the project, the contractors. I was made to understand that because most of these contracts are paid in tranches, at all relevant stages as agreed between the contractor and the government.
Barrister Hussein, sorry, make I interrupt you small there.
Yes.
Why won't the ministry send a report to the Central Bank of Nigeria, if it is according to mileage covered, to say, these people have covered this mileage, pay them this amount of money?
Yes,
Why is it? Why do they have to set up a something something purpose, what do you call them? Purpose
project account.
You know, you get one language wey you use for
Special purpose, special vehicle account.
But why e be say, because I know say we been don do one or two things for government ministries wey we do publicity for them. And when they wan pay us, na directly from Central Bank of Nigeria.
Well, I'm not in a position, my dear.
I don't know whether you understand.
I do.
Like these people now, wetin be their name? Military pensions.
Yes.
Na through Central Bank of Nigeria. Like this Federal Competition and Consumer Protection Commission, na through the Central Bank of Nigeria. Even one time wey we do work for Central Bank of Nigeria, na direct to our account dem pay.
Well, I'm not in a position to answer that question.
But what I'm only saying is
tell us the education wey you receive.
The information, what I understand is that once these contracts are given, I may be able to distinguish what I'm talking about from maybe what they told me. You see, in normal, you know, in some of these other contracts, they have the ones you do in tranches.
Okay.
It's different from one-off payment.
Our own na when we finish the work sef, na dem dey pay us.
They pay. But perhaps this one that they need some monitor it, give a report, manage that money, and render account for the purpose of retirement. You know, there's something about having an account, and that is a project, have money for it, spending the money and retiring the money. That project accountant, that is now like the chief accounting officer, the purpose of that money and that project. That's a bit, whether it is legal, whether it is right or anything, I don't know. But the point I understand is that that particular lady whose account was used was again, Mojisola or so. Is not the first person and it's not the last. We speak, it's so many other accountants in several ministries, MDAs and government agencies are being used for the purpose. So it's not strange within the circle of government. But whether it is for good purpose, whether it is corruption, whether the amount is inflated, it is given to people wrongly or embezzled, it's a different ballgame.
if na
I'm not in any way saying that what they did is right.
But na the education wey you receive be that.
But the transaction is not strange in government. That's the point I want to communicate that I understood. Because I was really concerned. I was discussing with another lawyer. How is it that a public servant will now be given such huge amount while ordinarily they are banned from undertaking any other district? There's no way, no matter how anybody wants to talk about it, any part that carries water must wet. There's no way you put 1 billion, 500 million, all this kind of money into somebody's account. At the end of the day, you don't wet his, he can't find a way of either from the government or from the contractor of getting something out of it. It's very, very normal. And as a civil servant, you are not supposed to earn any other money apart from that job or through farming. So myself, it raised the consciousness in me about the justification of it. But you see, that the ones in power and they have the government. So they do sometimes what they like. Yes, sir.
Thank you very much, Barrister Uche.
Thank you,
Auntie Mariam.
Yes, sir.
Yeah, make una take over. I no go call in again.
Okay, thank you, sir.
Doctors don dey come.
Okay, sir. Thank you, sir.
Make una no even call me. Na hide I dey hide make this call. Bye bye.
Bye bye, sir. Make we appreciate our ordinary president. So, sir, you don hear wetin ordinary president bin talk. Please hold the microphone steady.
Okay.
And talk to the mic very well.
Okay, ma'am.
Please.
But there is something I want to read from my papers.
All the documents wey you need from your papers. Shebi yesterday you don give us.
Not that one.
Leave the one wey dey there. The ones wey we get, make we start with those ones.
There is something I write, so that I want to look for it.
Okay, for the calling?
Yeah.
Leave am first. Make we finish this one. The one wey you suppose, all the people wey in case we wan make call, right? Just leave am.
This one no be evidence. I summary what I want to say.
The summary of what?
Yeah, Of the complaint.
of everything. Okay, please, quickly, quickly, quickly. Then hold the microphone for am. Okay. No, don't worry, he will hold. So na the summary of wetin you wan explain to us, ba?
Yeah.
Na you write. Okay, very good. Now see how we dey hold the microphone.
Okay.
If you hold am like this, you no go bring am down because e no dey heavy. Na when you don finish talk, oya, hold am like this, make I see. Very good. Make we appreciate am. Oya.
Good morning, Auntie Mariam. Good morning, Brekete family. My complaint is that sometime on 19 of February 1993, FCMB, formerly International Merchant Bank, auctioned a facilities, Samba Petroleum Station. The public auction Was published on New Nigerian newspaper, where Alhaji Rabiu expressed his interest to the said filling station. That on 22nd of February 1993, Baba participated at the bidding of the public auction, where he was emerged as the highest bidder at the sum of 1,011,000 naira only.
As the sum of how much?
1,011,000 naira.
1 million and
11,000 naira only, yeah. And he made payment to FCMB through their legal representative.
Oga, this matter, you sabi this matter well, right?
Yeah.
You sabi am with Hausa, isn't it?
Yeah.
Please, we'll look for somebody that will translate. You dey talk am for Hausa, the person go dey translate am in English.
Okay, ma.
You don't need to read it. You're already familiar with the matter. You already know everything. Even when we dey talk to you now, you take use Hausa explain am for outside.
Okay.
So drop that one. So we need somebody who will help us, wey go translate am with Hausa, wey go translate am with English as e dey talk for Hausa. Okay, I dey hear you. Make I do am.
Okay.
Just don't look at that thing. Start from the beginning.
A wani lokaci a 19 of February 1993, bankin FCMB, wanda yake a da shine IMB International Merchant Bank, sun yi auction na property, gidan mai, wanda suka buga a jaridar New Nigerians. Baba ya ga wannan advertisement, ya je ya haɗu da su, suka yi magana, aka sa ranar da za a yi auction. Baba ya je wurin auction, ya zama shine wanda ya sayi property fiye da kowa.
A ina ne aka yi auction ɗin?
A Kaduna Road.
Okay.
Aka yi wannan auction ɗin.
Wani guri a Kaduna Road?
Number 12, Suleja, Niger State.
A Suleja. To.
Aka sayar ma Baba gidan mai akan naira miliyan 1 da dubu 11. Ya biya kuɗi a nan. A representative na banki shi ne auctioneer ɗinsu. Ya biya naira miliyan 1 da dubu 11. Amma a wurin shi auctioneer ɗin ya ce ya bar wannan kuɗi, kada ya bashi a wurin. Dai shi ma daga Kaduna ya zo. Su dawo Kaduna sai ya biya shi wannan auction ɗin.
Okay, okay, hold am there. Now, im talk say on 19th of February 1993, Baba dey read New Nigerian newspaper, im come see auction wey International Merchant Bank, wey be presently FCMB, bin do. Say they wan auction one filling station wey be Samba Petroleum Company. They wan auction am and e dey for Kaduna Road for Suleja. Baba come show im interest, say im wan buy am. So the auction go take place on 22nd of February, that same 1993. So on 22nd, Baba go Kaduna Road, that Suleja where they dey do the auctioning. Of course, other people go come. So when dem do the bidding, Baba come be the highest bidder of 1,011,000. Then Baba get cash for im hand. So the legal representative from the International Merchant Bank dey there. He wan hand over the money to am. So the man say no, him bin come from Kaduna, make dem go back to Kaduna so that they go do the handover properly. Na so Baba and those people dem go Kaduna. Na where im stop. So continue.
Da suka isa Kaduna, suka je suka samu auctioneer a office ɗin shi. Suka ce to ga kuɗi sun zo da shi a cash.
Me sunan auctioneer ɗin?
AMA Dogo.
Ta.
Shine auctioneer ɗin bankin. Ya ce to shi ya fi su bashi check. Sai abokin Baba ya rubuta check na 1,011,000 naira sai ya bashi.
Me sunan abokin Baba?
Dan Fulani. Ibrahim Dan Fulani.
Ibrahim Dan Fulani.
Ya biya, ya ba da check, Baba ya bashi cash.
Ta.
Shikenan, bayan nan sai ya ɗauki receipt ya bashi. Banki kuma suka tabbatar da cewa Sun ga wannan payment.
Ya suka tabbatar da shi?
Sun rubuta mai letter, suka turo ma Baba cewa sun ga payment nashi.
Sun kawo mishi a gida ne?
Eh, sun kawo mai letter a gida cewa sun ga payment nashi.
Okay, so stop there. So when they reach Kaduna, dem go the office of the auctioneer, that na MA Dogo. As they sit down, Baba present the money to am, say see the money, na him be the highest bidder to pay for the petroleum station. So the auctioneer say he no want cash, but he want check. Now Baba dey with him friend, one Ibrahim Dan Fulani. So the Ibrahim Dan Fulani come tell Baba say, "Okay Baba, give me the cash, make me give them check instead." Since na check the MA Dogo be the auctioneer of this filling station, na wetin he want. And na so dem do am. Immediately dem do the transaction like that, the auctioneer come carry receipt give Baba to certify say yes, Baba don already pay. Then few days later, some staff from the International Merchant Bank bin come meet Baba for house, bring letter to confirm say they don receive the payment wey Baba don do for the auction. Okay.
Da farko banki ya rubuto Baba cewa da ya biya su kuɗin wannan property za su ba shi C of O na wurin. To amma tun lokacin da aka biya su wannan kuɗi har zuwa yanzu nake maganan nan, ba su ba Baba wannan C of O ba har yanzu. Sannan bai samu access na shiga gidan man ba har zuwa yau da nake wannan magana din.
Im talk say since that time wey the Baba pay for the money, dem promise am say immediately e pay, dem process am, dem go give Baba the C of O of that company so that e go be the rightful owner. Say since that time till now, as dem dey talk, dem no give Baba the C of O and Baba no get access to the filling station.
Duba da irin yadda suka yi ta yawo da hankalin Baba ɗin, sun ƙi bashi wannan certificate, sai ne shawarar cewa to bari mu kai wannan case zuwa ga EFCC. Sai sa lawyer rubuta petition, muka ɗauka zuwa, na je na kai shi EFCC headquarter Abuja.
A wani shekara kuka je EFCC?
A 2008.
Na'am.
Aka yi petition. Daga nan bayan wasu kwanaki suka tura mu Kano, suka ce sun yi referring case mu zuwa Kano zonal office nasu. To sai muka tafi Kano din, aka investigation na case din. Sun binciko abubuwa da dama, sun inviting bankin ya zo ya ba su, sun ga mai duk bayanan karansu da muke a wurinsu. Kuma lauyan bankin da kanshi ya tabbatar da cewa eh, gaskiya bankin su ba su da gaskiya, sun cuci Baba ne saboda suna ganin bai da karatun boko, sannan kuma bai da wasu manya a bayan shi. Lauyan bankin da kanshi ya gaya ma EFCC wannan. Sai officer din ya ce to ya rubuta mai wannan abin da ya faɗa a takarda ya bashi. Ana kuma littafin nasu ya ajiye, sai rubuta mai. Da farko ya ce ba zai rubuta ba, amma daga baya da ya ce in bai rubuta ba zai detain ɗin shi a wurinsu, sai ya rubuta ya bashi. Bayan nan ya kira mu daga Kaduna, muka je muka same su a Kano. Ya ɗauko wannan statement na lawyer ya ba mu muka karanta, ya ban na karanta, na ga abin da ya rubuta shi. To wannan shine abin da lauyan banki ya rubuta da kansu. Saboda haka wannan paper din za ta iya ba mu property din mu a ko ina, a kowane court a duniya in muka yi presenting wannan. Sai dai su EFCC ba sa ba complainer statement na plaintiff, ko kuma su ba plaintiff complaint na statement na complainer, ba sa badawa. Saboda haka sai dai mu sun ya ban na karanta, ya karɓa, ya sa a file din mai aji. To daga nan ba mu sake jin wannan ba, sai kiran da yawa na biyu cewa mu zo, ya kammala case namu, amma zai mika shi zuwa ga legal nasu domin su gaya musu mataki na gaba, ko dai ya kai mu kotu ko kuma ya kira banki mu zauna a gani ko za mu iya sulhu a gabansu.
Okay, to ka tsaya nan. So wetin im talk say Baba bin wait say make dem give am the C of O, dem no give am. As Baba wait effortlessly, na him in 2008 the son come advise dem say make dem write petition to EFCC against the bank, and na wetin dem do. As dem write am submit am, na so EFCC come carry the matter transfer am to Kano. So when dem carry am transfer am to Kano, dem come give one officer say make e hand over, make e take over the matter. So e invite the bank say make dem come and also Baba, but first na the bank e take invite. So the bank now send their lawyer say make e go represent them. So when the bank send their lawyer, true true say the lawyer in confidence e tell the officer say, ah, wetin dem do Baba, Say e be like say dem do magu-magu for Baba because dem see say Baba no get money and e no get anybody, any big person wey go stand for am. Na wetin dem do Baba. Then the officer say, okay, e come carry paper put for im front, say this one wey you talk, write am down. Im talk say no, na in confidence im tell am this matter, say e no go write am down. E come talk say if you no write am down, I go lock you up, I go detain you. Na wetin make the lawyer come write the statement. Then later e come call their baba. Baba and him go meet the officer wey dey in charge of the case for EFCC for Kano. So im come show dem the letter, e give am, im read am, confirm say see wetin the person, see wetin the defendant write for the letter, allegedly. Then he come talk say this letter now, in fact, e go serve as strong proof wey be say anywhere wey dem go, even if na court dem go, they go recover that property. But the problem here be say dem no get right to give out the information of the plaintiff to the defendant or the information of the defendant to the plaintiff. The only thing wey e go do be say e go put am for inside their record file, keep am. And na wetin e do. Hold on for the ordinary president. Hello, my ordinary president.
Auntie Mariam.
Yes, sir.
According to the, apart from say Baba no get money and he no get anybody, according to what he explained, he say the lawyer to the bank come say they also take advantage of the fact say Baba no go school.
Yes, sir.
You remember, ba?
Yes, sir.
And the summary be say after they write am down finish, for those people wey dey follow us for the program, now e get some things wey protect the owner of the filling station. In the first place, this bank no get the right to auction the filling station. They just fabricate, do wetin dem do, based on the preliminary investigation wey we do. They just sell the filling station without following the due process. Auntie Maria, if you remember wetin and wetin and wetin be the thing wey protect the owner of the filling station wey make the bank no fit auction the filling station, as e be say no be court auction the filling station. If you remember wetin and wetin.
Yes, sir. I fit remember too. E get deed of debenture. We get deed of loan agreement, and then deed of mortgage. Then these na the three things wey protect the property wey be say the bank no get right to auction the property.
But they went ahead, they come auction the property, come deceive Baba.
Yes, sir.
You remember say Lagos State Commissioner of Police come discover say even that paper wey dem carry give Baba.
Na Niger, sir. My ordinary president,
oh, sorry, na sorry, not Lagos State, Niger State, Niger State.
Yes, sir.
Come discover say that document sef no be genuine document.
Yes, sir.
Okay, so I just say make I add this one, make una continue. Sorry say I dey interrupt una. I beg, I'm sorry.
Thank you, my ordinary president. Thank you. Make we appreciate our ordinary president. To, muna sauraron ka.
To, bayan ya ba da file ɗinmu zuwa legal unit nasu a nan Kano, sai ya zama ba su yi abin da ya dace ba zan ce, saboda tun lokacin ba su kira mu ba, suka gaya mana mai update na case mu. Sannan ba su kai mu kotu ba. A ƙarshe dai har na yi requesting cewa su tura mu kotu, amma ba su yi ba. A yanzu da nake magana na, har yanzu file ɗin yana a hannunsu, ba abin da suka yi. Akwai lokacin ma da na je na ce ina son in ga abin da ke cikin file ɗin, na diba wannan takarda wanda lauya ya rubuta ban ganta a ciki ba. Na kuma tambaye su ne, tana suka ce su ba san da wannan letter ɗin ba. Shi wanda yake kuma sun an mai transfer, ya koma, ya dawo Abuja. Sannan kuma daga nan ma ya wuce aka maida shi Lagos. To shi ma dai mun ta magana da shi, yake cewa in ya cika matsawa a case mu zai iya samun problem. Saboda ganin kamar an yi wani abu wanda ba daidai ba bayan baya office ɗin. To wannan ya sanya da muka ga cewa dai suna ta yawo da hankali, sai na ce to bari in tafi CBN. Na rubuta mu CBN su ma na kai musu.
CBN.
Eh, CBN. Na je CBN, na gaya musu duka abin da suka yi mana. To sun kira bankin da su ma sun yi magana da shi, sai ya ce ai shi bai ma san Baba ba.
Saboda bankin daga ANB ya koma First Inland Bank, yanzu kuma yana, lokacin yana First Inland Bank. Ya ce saboda haka suna son Baba ya rubuto musu bayanan shi saboda su gane ko ya abin yake. Muka sa lawyer ya rubuta duk abin da suke buƙata muka ba su, amma har yanzu ba wani abin da suke mana su ma. Bayan nan shine na sake rubuta petition zuwa ga IG. Na kai ofisin IG wannan ainihin petition din. Bayan kamar wata ɗaya haka suka kira mu cewa sun tura case mu zuwa Niger State Commissioner of Police. Mu je can za a saurari wannan complaint namu. Muka tafi Niger din, can police command. Aka ba da case mu zuwa wani department na SIB, State Intelligence Bureau. Su ne suka investigation din. A cikin wani investigation shine har suka gano cewa akwai wani judgment da Court of Appeal ta yi a nan Abuja akan wannan case din, wanda shi customer ya kai su kara dama, da sun ce mana ya kai su kara a High Court Suleja da farko. Suka gaya mana cewa sun yi winning din shi. Su bankin kenan. To bayan nan sai ya appeal zuwa Court of Appeal Abuja. To shi ma daga a nan ne muka gano cewa an yi judgment din har ma an ce wannan auction an bata shi. Saboda banki bai bi ka'idojin da ya kamata ya bi wajen yin wannan auction ba.
Okay, to kaɗan tsaya na musu bayani. So as I dey talk earlier, una know say when dem submit, the other officer wey dey handle the matter come call dem talk say im don already hand over the matter to the legal unit for their department for EFCC. Say they go call dem to know whether they go carry the matter go court or they go call the both parties to do mediation. So later, somebody from the legal department bin call them. As the person from the legal department bin call them, im ask them for some documents wey dem take present. So later they come see say e be like say the legal department too no wan do anything about the matter. Already the person wey dey handle their matter now, they don transfer am come Abuja. From Abuja, they also transfer am go Lagos. And him and the man, they be dey communicate. E get one time wey e even go the EFCC office, tell dem say abeg make dem give am access to the file. So when e check the file, that particular letter wey that lawyer write, they don comot am for the file. E no dey inside that file. And according to am, that man, the officer wey dey in charge of the matter before they transfer am, come tell am say, ah, this im matter, e be like say if e too put head, e go affect im job. So na wetin im tell am. So later on, now the International Merchant Bank come turn to First Inland Bank, isn't it? E come turn to First Inland Bank. Then they come carry another petition go meet IG of police. Before the IG of police, they go CBN. So when they go CBN, CBN now invite First Inland Bank. So First Inland Bank come claim say they no even know Baba because they just inherit the bank from International Merchant Bank to First Inland Bank. E write to them, they promise say they go do something about the matter. They no come do something about the matter. Na when they carry the matter to IG of police, he come carry the matter again, write another petition, carry the matter to IG of police for here, for Abuja. So after 1 month, the IG of police now transfer the matter to Niger State, to the commissioner of police. Na there they come call them, they come transfer the case to SIB department. Me SIB din?
State Intelligence Bureau.
State Intelligence Bureau. So na for the State Intelligence Bureau, they come do their own concrete investigation, come find out say this matter wey dey ground between the bank and the Samba Petroleum Company, say e even dey court. Sotey sometime in 2005, the court bin even do judgment say the bank no get right to auction the property because of this deed wey the bank, the company bin get, so dem no get right to auction the property. Whereas this bank now come carry another, allegedly say dem carry another fake letter give dem say they carry the matter go high court, na dem win the case, even come do appeal for Abuja, still na dem win the case. So very soon the company go dey for the hand of Baba. So na wetin the SIB department come discover say e even get judgment wey dey ground wey the bank no even tell Baba, wey Baba suppose know about the case. Yes.
Lokacin da police suka gama wannan investigation nasu, sai suka ɗauke mu da mu da mutanen banki, aka invite ɗinsu, muka je gaban commissioner of police, suka gaya mai ga abin da suka gano a case ɗinmu. Sai to shikenan, tun da abu haka yake, to yanzu shi Baba dole ku biya shi kuɗin shi.
Tunda a yanzu har yanzu First Inland ɗin ne ko ya zama FCMB?
Yana FCMB yanzu.
Ya zama FCMB.
Da mun rubuta musu da ya zama FCMB, mun rubuta su ma mun kai musu petition. Bayan ya kuma FCMB. Suka ce to Baba dole ku biya shi kuɗin shi, amma based on current value na property ɗin. Ba yasa aka je aka yi, muka je aka yi valuation, ya zama an ce naira miliyan 900 shine value na property ɗin. To saboda haka su biya Baba wannan kuɗi nashi.
Kun ɗauki lawyer ne evaluation ɗin? Kun ɗauki lawyer ne rubuta petition ɗin?
Eh, lawyer ne rubuta petition ɗin. Aka ba su. Bayan nan muka aka sake rubuta wani petition aka kai musu cewa bayan mun gama da kwamishina kenan, ya ce ga abin da ya kamata su yi. Muka yi reminding nasu har sau biyu. Amma dai har zuwa yanzu nake magana nan ba abin da suka yi.
Okay. So finally, when the SIB department do their investigation, they come find out the truth. They call both parties, that is Baba and the bank. They come tell them say, see wetin they don find or see their own investigation. So now, they invite them to the commissioner's office. See Baba, see the bank. So they come tell the bank say, see wetin una do. We don find out the truth about the investigation. So una go pay Baba im money based on current value. So they go get their lawyer wey write petition to the bank, and they come evaluate the petroleum company, and based on their evaluation, allegedly say the current value na 900 million naira. So after they don do am, still the lawyer still write petition two times, go meet the bank, tell them say see wetin dem do and see the money wey they suppose pay Baba based on the current value of Baba property. Say up till now they never give Baba. Na im wetin make Baba carry cry come here, because they never give am im property, they never give am money.
To lokacin da muka ga cewa sun yi shiru ba su kyamu, sai muka nemi lauyan su, lauyan banki kenan. Sai lauyan ke cewa to bankin su ya ba shi dama ya zo ya gan mu, ya zauna da mu akan maganan abin da za su biya mu. Sai dai bankin shi bai ce za su biya ba, bai ce ba zai biya ba kuma, amma dai ya ce zo ya gan mu ya magana da mu. To tun lokacin sai lokaci yake samu, in mun yi magana ya ce suna meeting zai zo, yana sa lokaci daban-daban dai, ba abin da ya har yanzu bai zo ya ganni ba, bai ga lauya na ba kuma.
To da ƙarshe fa har
Da ƙarshe sai a can baya akwai, kafin su karɓi case ɗin su EFCC sun ce su ba sa yin case sai civil case, sai criminal case, ba sa yin civil case. Sai mu ce wannan case ɗin ba civil bane ba, is criminal case, saboda akwai lokacin da Baba ya nemi appointment da banki din, ya ce yana so a je su yi mai handing over na property din shi da ya saya a hannunsu. Suka sa date da time, aka zo nan Sule, abin Kaduna Road, inda property din yake, domin a yi mai handing over. Baba ƙarfe 10 saura ya zo wurin na safe. Banki daga nan Abuja ba su je wurin ba. Yana shiga property din, sai mutanen gidan mai din suka ɗebo fetur a cikin bucket, suna cewa ga su nan sun zo, ga ku watsa musu fetur mu sa musu wuta mu ƙone su. Sai Baba ya gaya mutane ya ce gaba ɗaya su fita da sauri daga filling station nan. Sai suka fita gaba ɗaya da sauri saboda rayuwansu. Suka jira banki har ƙarfe 12 bai zo ba. Da suka ci gaba da tafiya zuwa Abuja. Suna zuwa cikin garin Abuja, suka je banki din, sai suka ga wani staff nasu guda ɗaya a cikin bankin, sai ke ce musu gaskiya manyan su ne suka ce kar su zo, ya su manta da maganan Baba kawai. Shi yasa bai ga kowa a gidan mai din ba.
Okay, so EFCC ne suka ce wai case din ba civil bane, su ba sa yin civil case, suna criminal case.
Da farko kenan.
Da farko, eh, ku yi magana.
Da Baba ya tabbatar masa da cewa ga abin da ya faru, saboda haka wannan case criminal ne. Ba he shi ogansu ya ce eh, lalle wannan criminal ne, su karɓi case din su yi. To.
Okay, im talk say as they write to the bank say make dem pay the money, bank been refuse up till now. Later on, they come engage the lawyer for the bank. So the lawyer for the bank tell them say the bank don give am permission say make dem sit down, make dem discuss, but the bank no tell am whether they go pay them or they no go pay them. But im talk say once time reach, they go sit down, make dem discuss.
And up till now, dem never find chance to sit down to discuss with Baba. Then e come talk say before then, when Baba come realize say the case, as they come investigate the matter, the matter come don turn to criminal case. That time when dem go EFCC, EFCC bin think say na civil case. They talk say dem no dey do civil case, na criminal case. Na when this matter come dey now, they don investigate am, find out say na criminal case. Na im dem go back, come explain to EFCC say this case na criminal case. And true true, according to them, the oga for EFCC see say na criminal case. So e get time wey Baba bin engage the bank say make dem come hand over the property to am. So they come fix appointment say make dem meet for the filling station for Suleja. Say Baba leave Kaduna before 10, Baba don reach the filling station. Say immediately e reach the filling station, na so people bin see am, bin shout say, "See dem, see dem." Say make dem carry petrol pour for Baba body, make dem light fire. So as Baba see the threat, na im come fear for im life. E come run come inside Abuja town. Hold on for the ordinary president. Hello, my ordinary president.
Auntie Mariam.
Yes, sir.
E be like say you no hear when e talk say na Baba even tell the EFCC people say this matter na criminal matter.
Yes, sir.
So EFCC no fit distinguish between civil matter and criminal matter. I don't know whether you understand.
I understand, sir.
Na Nigeria you go complain, they go say you never write official. So we are not preventive. We are always reactive, and our reaction dey even come as a delayed reaction.
Yes, sir.
They go hear say a person dey complain on radio say dem dey kill somebody there, dem dey kill somebody there. If you come call them, they say you never write officially. The person go don die. Na Nigeria person go, you go go report a missing person's case. They go say make you wait 24 hours. Pikin just lost now, now, now. They talk say they just thief am now, now. They say no, relax until after 24 hours. Or you talk say my husband suppose come back from work by 6 o'clock. This is 10:30. I never see am. They say wait until 24 hours. For abroad, where they get value for human life, as soon as you report am, if na within community, the community go come out for that night. Some go carry torchlight, some go carry this one, some go carry their dog follow body. They go, then whether na manhunt dem dey call am, abi na, they go begin dey search the surrounding environment.
Yes, sir.
Because they attach value to human lives. Their police go join too. They no go tell you say until 24 hours. 24 hours, person fit go wey dem tie somewhere, wey im head dey enter water, go don die before 24 hours. E get many things wey we suppose change for this country o.
Yes, sir.
E get many things wey we suppose change for this country. But I wan make you ask am whether na my ear dey pain me when I hear say e talk say na Baba even tell them say na criminal case be this. Abeg ask the person wey dey talk on behalf of Baba.
Okay, ranka daɗe. Ɗazun nan ka faɗa cewa wai Baba ne ya gaya ma EFCC cewa wannan case ɗin ba civil case ba ne, criminal case ne. Baba ne ya gaya musu ko wane ne ya faɗa?
Ba ni na faɗi masu ba haka.
Na'am.
Ni na je gidan man. Da na je gidan mai, su banki sun zo sun same ni Kaduna. Sun ce in zo za su yi man handing over lokaci kaza. Suka ba mu time. Na zo, ina zowa, maganar da muka yi Kaduna, ya aka yi aka je ta nan Suleja. Muna shiga gidan man sai aka ce, "Waɗannan mutanen nan ne fa." Sai ce, "Ebo fetur watsa kan mota kurin ka jefa ashana." Sai na ce, "A'a, ku fita da motar maza, maza, maza." Suka fita. Da muka fita sai muka koma can muna jiran su banki su zo. Ba su zo ba. Sai na ce mu tafi bankin. Sai muka zo nan bankin. Da muka zo nan banki, sai muka samu wani mutum ɗaya cikinsu, legal ɗinsu. Sai na ce mashi, "Yaya kuka yi mana haka?" Sai ce, "Eh, mun shirya da za mu zo, Amma manyanmu sun ce mu kyale ka. Na ce, "Oh, haka aka yi?" Ce, "To me ya sanya?" To sai na koma wajen EFCC da suke cewa civil case ne, ba za su ansa ba. Sai na ce, "Ah, shi criminal case a duniya, menene criminal case?" Suka yi shiru. Da sake tambayar, suka yi shiru. Sai ce, "Ya wuce kisan kai?" Suka ce, "A'a." Na ce, "To da ba Allah ya taimake mu ba, na ce mu fita baya, da ba magana gidan mai muke yi ba, da magana mutum nawa muka kashe ko mutum nawa aka kashe mana." Saboda haka nan shi ya sanya sai ga babban su ya zo na abin ga ɗinsu na su EFCC, sai ya ce, "Me ake yi?" Sai na ga zo ya zanna, sai aka ɗauko fayil ɗin aka bashi.
Rike ma Baba ya magana. Baba.
Ki kyale Baba, don Allah ki kyale Baba.
Okay, sir. Give ba ma Baba ya rike magana.
Sai shi babban nasu sai ya zo ce, "Maganar me kuke yi ne?" Sai aka ɗauko fayil, sai aka bashi. Sai ce ya aka ce ga mai, sai ce, "Ah, Baba kai ne, ku ba Baba kujera." Sai aka ban kujera, sai na zanna gaban shi. Sai na ce mashi, "Ranka dai, ina tambaya, cikin duniya menene criminal case a duniya?" Sai ya ce, "To Baba, ban gane abin da kake nufi ba." Na ce, "A duniya an ce wannan criminal case ne, ni ba dan boko ba ne ba, amma na ina da Arabic gwargwado a kaina, amma menene criminal case?" Sai ya shiru. Sai na ce, "Criminal case ya wuce cewa kisan kai?" Ya ce bai wuce ba. Na ce, "To kaji yadda muka yi, kaji yadda muka yi a banki, a gidan mai." Sai ya ce, "Kai Baba, ka yi kokari, Allah saka ba da alheri, wannan shine criminal case." Sai ya rubuta, sai ya ba wani cikin EFCC din, ana ce mai Suleiman Muktar. Sai ya ce, "Ka je ka ci gaba da wannan case din." Sai da muka yi shekara 8 da su muna yi, da ni da abin da EFCC da ainihin banki. Ko to abin da kika san ni Allah ya mallaka mani, ta nan duk ya rika tafiya. To ni kuma ba wannan ya dame ni ba, abin da ya dame ni tsohin da ke kaina da raya da ke kaina, wannan nake kawo makaranta na wasu waɗanda suke marayu, shi ya fi damuna. A shekaru na shi ina da shekara 88 yanzu da wata 2. Me zan yi da kuɗi? Ko wace riga zan sanya wadda zan ce na sa don a gani mai kyau ne ni? Ha? Ko wace yarinya zan gani cewa zan aure ta, wannan tana da yarinya don ina da kuɗi? Babu. Ha? Yanzu abin da ya same man saura ni guda ɗaya ne yanzu, in nemi lahirata da abin da Allah ya bani.
Kai, no now.
Ko?
Auntie Mariam.
Yes, sir.
Just tell Baba that I want to talk to him.
Okay, sir. Baba?
Na'am.
Baba.
Ana so a yi maka magana.
Baba, kana ji na?
Ina jin ka.
Allah ya ƙara maka daraja.
Amin.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Baba, in an yi duniya dan Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai an bi maka haƙƙinka, Baba.
To Allah sanya.
Babu wani ɗan iska ko wani tsinanne da ya isa ya tauye maka haƙƙinka, Baba.
To Allah sa.
Wanda ke da ilimin Muhammadiyya ba jahili bane, Baba.
Gaskiya ne.
Baba, ka yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Allah kai ka cikin ɗan lokaci kaɗan za a bi maka haƙƙinka in Allah ya yarda.
To Allah sa.
Baba, don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri, kada ka koma, ka jira ni in dawo. Ina asibiti, amma in Allah ya yarda za su sallame ni cikin 'yan kwanakin nan, zan dawo. In Allah ya yarda zan bi maka haƙƙinka, sai an baka duk abin da ya kamata a baka.
Na'am. Allah sa.
Baba, ka yi ƙoƙari, ka ƙara haƙuri.
To.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka daraja, Baba.
Amin.
Baba, ka ƙara haƙuri.
To.
Cuta an cuce ka, zalunta an zalunce ka, Baba.
Na'am. Na'am.
Amma Baba, kaga irin kasa, irin arewa da muke ciki, a ce lauyoyin arewa a rasa waɗanda za su fito su tsaya maka, ko da baka da kuɗin da za ka ba su, ga
Sorry, sir. Sorry, sir.
Ga zalunci kiri-kiri an maka, wai a ce a barka kai kadai, kana shekara 80 da wani abu. Wani lokaci na kan ji kunya a ce dan arewa ne ni wallahi.
Haka, kwarai da gaske.
In na kan ji kunya a ce daga arewa na fito. A ce Ba mu da kishi, baba, inda Bayarabe ne aka ce an cuta haka, lauyoyin Yarbawa da kwansu da kwarkwatansu za su fito su tsaya maka.
Gaskiya ne.
Inda Inyamuri ne aka zalunta haka. Amma lauyoyin arewa, mu kaunan mu ta fatan baki ce bata kai zuci ba.
To.
Baba, na yi alkawari in Allah ya yarda kafin watan nan ya kare, wannan watan da muke ciki, in Allah da za a bi maka haƙƙinka, ka yi haƙuri.
Na'am. To.
Aunty Mariam.
Yes, sir.
You see say when Baba collect microphone to talk by himself, you know, in that thing wey dem talk say person wey wear shoe na him sabi where shoe dey pinch am.
Yes, sir.
You see the way the young man dey talk casually, but Baba wey the thing dey pain, you know say na Baba escape narrowly, dem for kill am ba?
Yes, sir.
That day wey dem give dem appointment say make dem come to the filling station, make dem do settlement. The people no gree show. Baba dem show, dem begin shout, so ga su, su ne, su ne. Na narrowly Baba escape, dem for kill Baba that day. I no know whether you understand, Aunty Mariam.
Yes, sir.
I challenge northern lawyers. This man is 80 something years old. I think Baba is 88 years plus some months now. How much do you need to collect from Baba before you can stand for Baba? Let it be one of the cases you will be proud of. Igbo lawyers, if the Hausa, the northern lawyers are not ready to do, Christian lawyers, southern lawyers, come out and show Baba love. Let us show Baba love. Let us ensure that Baba gets justice.
Yes, sir.
Hi, Aunty Mariam, bye bye, abeg.
Sorry, sir.
I don dey shout, I don dey shout, bye bye.
My ordinary president. Okay. Baba, ka ji abin da babanmu ya faɗa? Ya faɗa, ya ce don Allah ka yi haƙuri, ka ɗan dakata mishi da yake ya je asibiti ne. Ka ɗan jira ya dawo. Idan ya dawo, in Allah ya yarda zai bi maka haƙƙinka. In Allah ya yarda, ya ce ka ɗan mishi haƙuri, ka ɗan tsaya, in ya dawo zai bi maka haƙƙinka.
To, ba laifi. Allah maido shi lafiya.
Amin, amin. Ka yi magana da Amin.
Allah maido shi lafiya. Allah maido shi lafiya.
Amin.
Wannan matsayi da Allah ya kai shi, mun shekara 70 muna neman wanda zai kamanta haka kan sarakai.
Allah sarki.
Shi ya kawo da su Sardauna suka hau mulki. Da suka hau mulki, sai aka ce to wa zai yi? Sai aka jawo Malam Aminu Kano, yana malamin shi, sai ya ce a'a, ba ruwan malami da siyasa, Malam Aminu Kano ba dan siyasa ba ne. Sai aka ce saboda haka nan Malam Aminu Kano ya tsaya ya haka, sai ya ce to shi zai tsaya saboda sarakai da suke zalunci, zai tsaya ya abin. An bar shi? Ba a bar shi ba. Sai ya koma shi ne bawan sarakan. Ba abin da za ka iya yi, tun da ba kai ba wani bane ba kai. Dan Najeriya ƙasarmu ce, ba mu gudunta, ba mu da irinta. Kuma abin da ke da ba da haushi, sai ka fita zuwa wani wuri da an ce ɗan Najeriya ne, a rika nuna ka ga mutumin banza. To wannan ya fi komi ciwo. Na je zan shiga Mali, ina da passport ɗina yanzu haka tana nan, ana ce mata traveling passport. 'Yan doka suka yi mani ita tun lokacin 'yan doka. Na je an ce ba sunan Mali ciki, ba zan shiga ba. Wani gari ana cewa Gawo. Dole aka koro ni. Lokacin ma Najeriya na da kyau. Don menene ne? Kaya muke kaiwa na koli, ba wani abu ba. Garin su Dangote ɗin nan, na san garin Gwatan. Ba sunan mutum ba ne ba, sunan gari ne Gwata ɗin. Sai ka tsallaka ruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai sannan ka je garin.
Ikon Allah.
To shi Dangote ɗin nan shi ne shugaban kasuwa na wurin.
Inda Alasan ke zuwa yana sayan su kimba, citta, kanumfari da sauransu yana kawowa Najeriya. Mun san shi, mun sani. Ba wani abu muke fita da shi ba nan lokacin nan. Kaya muke fita da shi na koli ɗin nan da manyan riguna. In ka fita a wannan lokaci za ka gani mutu nan da muke zagin su Nijar. Nan Nijar da muke zagin su, wallahi na je Nijar, gida ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, da yake suna kishin ƙasar su. Ka je ga ka gani yanzu yanda take. Ka je yanzu Nijar ka ga yanda take. Ka duba ka ga yanda muke a Najeriya.
Hello, my honorable president.
Huh?
My dear.
I'm sorry for calling you, sir. Our partners, the National Commissions for Persons with Disability, dem dey studio, we no feature them and time don reach.
No, no, make una extend una time, make una extend. 30 minutes go do una.
Yes, sir. 30 minutes go do.
Because Baba dey explain well. If 30 minutes no do una, make una take 1 hour.
Okay, sir.
If na the only program wey we go do for this station in the morning, we close the station till the following day. So be it. We dey make more impact in the lives of people more than other stations across. We are not competing with anybody.
Yes, sir.
We are not the best. We are not among the best. But after us, you can look for the rest.
Yes, sir.
So make una take time. Allow Baba to express himself. Baba, kai bayani. Baba, wannan gidan rediyon da TV nan naka ne, Baba. Ɗanka ke da shi. Kai bayani son ranka.
To, na gode, Allah ya maka albarka, kuma Allah ya baka lafiya. Kuma Allah kuma Ubangiji ya baka cikin ƴaƴanka wanda zai gaje ka.
Ko kai wane ne, kuma kai ba ɓarawo ba ne, ba azzalumi ba ne, haƙƙinka ne, guminka ne.
Naji.
Fatauci kake yi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe, kana kai kayan koli da manyan kaya da sauransu. Yadda aka yi ka tara kayan, ka tara, Allah ya tanada maka abin da kake da shi kenan. Da aka Baba, kai bayani, kai bayani.
Amin, amin. Amin. To, ka gani shi.
A kawo maka ruwa ka sha?
A'a. Ruwa?
A'a, Dan zan zo nan, ai yau ranar azumi ce.
Baba ruwa ya sha.
Baba, bring water for Okay.
Ba dan ma ba, ba dan ma ba faro faro ba da sai in ce a ba baba faro faro ya sha.
Okay. He's fasting, Madam President, he dey fast today.
To ai ranka daɗe, horo horo irin wannan naku ne manya.
Baba, Allah ya bada lada.
Amin.
Mun yi tawassali da wannan azumin da kake yi. Allah, Allah, Allah ya
Yi haƙuri. Na ji inda ran, na ji inda zuciya ta je. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Ƙasa ce ba mu wuce inda, ba mu wuce ta.
Da haƙoƙinka, Baba.
Kaji, ƙasa ce ba mu wuce ta, kuma a duk duniya ba ƙasar da Allah ya ma arzikin da ya mamu Najeriya.
I can see Baba smiling for the first time.
Yes, sir.
Abi you no see am?
Yes, sir. I see Baba. Baba
Make una appreciate Baba now. Make una clap for Baba. So make Baba explain, then our partners can talk and the other people wey dey for studio.
Okay,
so sir. Fatima no dey for studio this morning.
No, sir. Na only Madam Happiness and the estate man dey studio.
No, no worry, you are in charge. Auntie Mariam, you are in charge.
Thank you, sir.
Make you appreciate Akramakallah and Consultant Ike and all the crew members. Make we appreciate them.
Thank you, sir.
Thank you.
Baba, ka ci gaba da bayaninka.
To kaga, ciyaman, ita Gwate ɗin nan da kake ji, garin su Dangote, uban shi ke Dangwatan, sunan garin su ne, ba sunan shi ba ne ba. Shi kuma abin da yake zuwa yana saye can, Gwate ɗin nan tana da kasuwa, su Murtaniya, su ina duk suna kawo kaya wurin. Shi kuma ubansu Dangote ɗin nan shi ne sarkin kasuwa a garin. To lokacin da Dangote ke zuwa, Alasan ke zuwa yana saye, sai yana sauka gidan shi sarkin kasuwa. Sai aka samu kasuwa biyu bai je ba, sai sarkin kasuwa ya ga ai tare muke da wannan bawan Allah ɗan Najeriya. Lokacin Najeriya na Najeriya, ba yanzu ba da muke kashe ƙasanmu. Ya ce to maganar da ake yi, abinda duk yake saye a kawo, ya saya ya aje. Da Alasan ya je, Sai ce ma Alasan, "Ga kayan da kake saye, ban gan ka ba kasuwa biyu, lafiya?" Ya ce, "Kai dai ka bari." Ya biya kaya, ya taho da kaya, ya sake koma yawo irin wannan. Sai ainihin shi Alasan sai ya ce ma ubansu Dangote, "Kai ma zo mu je ka ga ƙasanmu." Sai ya taho da shi Najeriya. Da ya zo da shi Najeriya, yana nan Najeriya ya koma, da ya sake koma, da ya dawo ya zo da shi nan, sai ya ce, "Wallahi ba za ka koma ba, za ka zanna nan, ni kuma zan baka auren ɗiyata." Sai ya ba shi auren ita wadda ta haihi wannan Dangoten da kuke bugun gaba da shi. Hajiya Mariya ake ce mata ko? Ha?
Na'am.
Sai aka ba shi auren Hajiya Mariya. Hajiya Mariya ita ta haifi wannan. Ba sunan shi ai Dangote ba ko? Ha, ya sunan shi? Ha? Ai ba sunan shi Dangote ba, wata sunan garin su ne.
Haka ne.
Garin uban shi kai.
Haka.
Ba garin shi ba, tunda shi dan Najeriya ne. Kaji. To amma maganar da ake yi, ai in kin zanna kin duba irin su suke bata mu ma Najeriya. Su masu kuɗin. Don yau Najeriya na da wani abu guda uku. In baka da ɗaya, to sai kai haƙuri, sai abin da Allah ya yi da kai. Ko ya zama kai mai kuɗi ne, ko kana tare da wane, ko kai wane ne. To uku nan in baka da ɗaya cikinsu, to ba komi ba ne ba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Wallahi, wallahi, bankin nan akwai lokacin da suka zo suka iske inda muke zama. Aka zo aka ce wai ana neman wane, sai na cewa an ce Alhaji Rabiu ne ake nema. Na ce, "Kun ga kawai yanzu ya fita yayi nan, yanzu ya za a yi? Za ku jira shi ne?" Sai ce, "A'a, ba zan jira shi ba." Sai na ce, "A'a, kaɗan jira shi kaɗan." Ya zanna, sai na ga yana zanne, sai na ce mashi, "Zo nan." Sai na kai shi gefe ɗaya, sai na ce mashi, "Wa kake nema?" Ya ce, "Alhaji Rabiu." Na ce, "To, Alhaji Rabiu da kake nema, ni ne Alhaji Rabiu." Ya ce, "A'a, ba kai ba ne." Na ce, "Ya za ka ce ba ni ba ne?" Sai na kira cikin yara na, na ce, "Zo." Na ce, "Ya suna na?" Ya ce, "Wani." Na ce, "Ka yadda?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ka san abin da ya sa na ce maka ba kai ba ne ba? Bankin da ta turo ni in zo in gani kana nan da rai ko kana nan ka haukace." Sai na ce, "To, ai baka sani ba, ni ba abin da zai haukata ni sai Allah da ya halicce ni. In ba Allah da ya halicce ni ba, abin da zai haukatar da ni. Ka san dalili? Na riƙe uwata, na kai ta Makka har sau biyu. Na riƙe ubana, na kai shi Makka har sau biyu. Na riƙe yan uwan iyayena, na kai su Makka har sau nawa. Ina Alhaji Rabiu ɗina, ba yanzu ba da kuke son ku kashe ni."
Allahu Akbar.
Na ce, "Ba yanzu ba da kuke son ku kashe ni. Wallahi, wallahi, a yanzu haka magana da ake yi a gidana yanzu haka ina da marayu guda shidda. Wasu ba su da uwa ba uba. Nan ina nan Kaduna, nan gidana. In ban cikin gidana falo na kwance, ina nan ƙofar masallacin mu zanne. Shekara 27 kenan haka nake. Yau wannan rigima da kaga muna yi shekara 31 kenan da bankin.
31 years.
Shekara 31 kenan.
31 years, yes. 31.
Ba abin da ba a yi ba, duk kowane sai dai ya riƙa kallon shi. Dalili, na ga abin da Ƙur'ani ya ce, in wani abu ya same ka, ba wanda ya ba shi ya same ka ba, Allah ne. Tun kahin ya halicce mu ya rubuta abin da duk za mu yi. Wannan zaman da za mu yi, kahin a yi ni Allah ya rubuta shi. Saboda haka dan me zai tada man hankali? Babu abin da zai tada man hankali. Maryam, babu wani abu rayuwa ta duniya da zai tada man hankali. Yanzu abin da ke damuna yanzu, kin rage kwana na biyu nan garin.
Haka ne.
Ko?
Eh.
To kwana biyu ɗin nan yanzu maganar da ake yi, wallahi abin da
Kaɗan dakata, babanmu na so yi magana. Ina ga kamar da kai ke so yi magana.
To.
Auntie Mariam.
Yes, sir.
Ask Baba to describe his house in Kaduna. Baba, a wace unguwa kake a Kaduna?
In gidana na nan unguwar Mu'azu, tsakanin unguwar Mu'azu da Kabala West.
Unguwar Ma'azu daidai daga ina?
Daga kasan tsohuwar makabarta ta unguwar Mu'azu?
To in ka bi ta hannunka na dama, ba hagu ba, ba hagu ba, na dama. To in ka tafi a za ka ga wani gida, ƙofar bayan gidan duk an yi shuke-shuken mangwaro.
Wani suna zan kira unguwa?
Duk wannan hunan unguwa, duk wanda ka ce mashi ina ne gidan Alhaji Rabi, ko kuka ce ina makarantar Nufawa, katangar mu ɗaya da makarantar Islamiyya ta Nufawa.
Baba.
Na'am.
Ina son don Allah, in aka gama shiri, in aka ga wannan program din, za ka ba Maryam ɗiyarka, Maryam wanda da take zaune a kujerana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka ba ta lambar wani wanda za a iya tuntuɓa a Kaduna.
Na'am.
Ina son zan kai buhun shinkafa biyar gidanka.
Na'am.
Sannan zan tura maka naira 200,000 kaɗan sa a aljihu, kaɗan ji sauƙin rayuwa, Baba.
Na'am. Na'am.
Saboda marayun nan da suke hannunka.
Na'am.
Kafin a kai ga bi maka, kwatan maka 'yancinka da haƙƙinka a hannunsu.
To, Allah ba da sa'a. Allah ba.
Baba, ka yi haƙuri.
Amin.
Ka ƙara haƙuri.
A'a, ai cikin shi ake.
So, Auntie Mariam, Baba go, after the program, Baba go give you somebody address, somebody phone number for Kaduna.
Yes, sir. Okay,
I go send my people for Kaduna. Make dem go carry five bags of rice, 50 50 kg of rice. Make dem carry go Baba house. And then if Baba get active account, make I send 200,000 naira to am, make e take am hold body.
Thank you. Make we appreciate our nice person.
Thank you. So Make Baba try summarize, just be in charge so that we go do other cases.
Thank you, sir. Okay. Okay. Thank you, sir.
President, na gode, Allah saka da alheri. Allah Ubangiji, in iyayenka na da rai, Allah Ubangiji ya sa ku gama da su lahiya. In kuma babu su, Allah Ubangiji ya sanya aljanna makoma a gare su.
Amin, amin.
Baccin kuma haka, babban abin da ke gabanka yanzu, a babban abin da ke gabanka yanzu, kariya ce gare ka guda ɗaya ce daga Allah. Shi yake kare ka kan wannan aiki da kake yi. Banda shi ba wanda ya isa ya kare ka kan shi. Duk wani wanda zai zo ya ce maka shi ne ke ma kaza, ƙarya yake yi.
Haka.
Allah ne ke kare ka. Ba kuma abin da za su yi da kai wallahi.
Haka.
Babu wani abin da za su yi da kai.
Amin, amin.
Ko ɗaya.
Amin.
Babban abin da ke nan da kai da waɗannan da kake tare da su, kowane ya yi ƙoƙari ya yi addu'a Allah Ubangiji ya ba shi ɗan da zai tarbiyyantar da shi kan irin wannan aiki.
Amin.
Yanzu kai babban abin da ke gabanka, yaya za ka tarbiyyantar da cikin 'ya'yanka, ko mace ce ko namiji, wanda za su gaje ka?
Amin, amin.
Gadonka kuma ya bi bayan abin da ka yi, ba abin da gabanka ba. Ai ɗa bai wuce uban shi.
Haka.
Yawwa.
Mun gode.
Sai dai baya.
Mun gode, Baba. Allah ya saka da alkhairi.
Kaji. Saboda haka nan babban abin da ke tare da kai yanzu, yaya za kai cikin 'ya'yanka wanda zai gaje ka?
Haka ne, Baba.
Ko mace ce ko namiji.
To muna godiya sosai, Baba.
A hakke, ai ba wai shi kadai ba.
Haka ne, Baba.
Ga ustaz shi ma magana da ake yi yanzu, duk karatun da ya yi yanzu, ai fata yake yi ɗan shi ya gaje shi.
Mun gode, Baba, da yake ka gani kana azumi, to ba ma so mu ɗau lokacinka sosai.
Na'am.
Mun gode sosai, Baba, kamar yadda shi baban namu ya faɗa.
Na'am.
In mun gama gabatarwa, za ka ba mu lamban wani da za mu kira domin a aika shinkafar nan.
Na'am.
Sannan za ka ba da namba na account ɗinka, sai a sa maka 200,000 da za ka yi ta amfani da shi har baban namu ya dawo, sai ya shiga naka case ɗin.
Na'am.
To mun gode. To a ɗauki Baba ya je ya zauna.
Bai gida, bai nan yanzu?
Eh, baya nan, ya tafi asibiti, amma zai dawo. Ya ce da Allah ka yi haƙuri, ka ɗan jira shi da ɗan kwanaki kaɗan zai shigo. In ya shigo, in Allah yadda, zai ɗau mataki.
To, Allah saka mai da alheri.
in Allah yadda.